والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لك أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, wanda yau 4 ne a lissafinmu na Najeriya ga watan 6, watan Jumada al'akhira, wanda kuma 5 ne ga wata a lissafin Saudi Arabia. Kamar da na faɗa nan ko? Kasa azumi ya kusa. A wata na 6 sannan hijira daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma daidai da yau nawa ne ga wata? 6 ko? 6 ga watan 12 hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatun mani littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara wannan gari namu albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 134 a ƙarshen babi na 50. Yau za mu tashi a farkon hadisi na 135 a farkon babi na 51 cikin kitabun tahara, wanda yau kuma shine darasinmu na 20. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'ima, wa billahi tawfiq, wala hawla wala quwwata illa billah. Tambaya guda ɗaya muke da shi a hannu, amma zan amsa shi a cikin karatu insha Allah. Malam ya ce babu wudu'i salasan salasan. Malam bayan ya kawo babin siffan alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ta kawo hadisai da yawa, har ma muka ce satin da ya wuce mu tafi karatun a gurguje don mu karisa babin, haka ne ko? Ta ana ta maimaita saboda duk wani hadisin da yake da wani lafazi da ya sha bamban da dan uwan shi sai ya kawo shi a bisa amana ta tattara dukkanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam zai kawo babuka guda uku, wanda ɗaya yana nuna Annabi ya alwala sau uku uku, ɗaya zai nuna Annabi ya alwala sau biyu, ɗaya kuma wanki nake nufi kenan, wanki uku uku, wanki biyu. Zai kuma kawo babi da ke nuna Annabi ya yi wanki sau ɗaya saboda halacci. Ina fata an gane. Malam sai buɗe da babin da cewa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala qala haddathana Musaddad ibn Musarhad. Wannan idan kuka duba ya kamata a ce ma kun riƙe sunan shi. Yana cikin malaman Abu Dawud wanda ya ruwaya da yawa aure su, Musaddad, Musaddad, Musaddad bin Musarhad. Al-Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi da Imam An-Nasa'i duk sun fidda hadisin shi. Qala haddathana Abu Awana. Abu Awana sunan shi Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri. Waddah an Musa bin Abi Aisha, daga Musa ibn Abi Aisha. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Ana Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi, daga Amr dan Shu'aib, daga baban shi, daga kakan shi. Amr ibn Shu'aib saduqun, malaman kutubu sita in banda Muslim duk sun fidda hadisin shi, da Bukhari da ashab as-sunan al-arba'a. An abihi an jaddihi. Wannan duk inda kaga hadisin da aka ce an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, to malamai sun kai kawo, sun kai ruwa rana wajen ingancin wannan hadisi. Ina fata an gane. Akwai Amr, akwai Shu'aib, sai aka ce an abihi an jaddihi, daga baban shi, daga kakan shi. To baban waye ake nufi? Baban Amr? Ana nufin baban baban Amr din. Ina fata an gane. Amr daga baban shi, sai ce an abihi, yana nufin baban baban shi kenan. An jaddihi yana nufin kakan baban shi.
Ba shi kakan shi ba, ina fata an gane. Jaddi abihi, ina fata an gane. Sai kama Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullahi bin Amr bin As. Ina fata an gane. Amma Abdullahi sahabi ne, ɗa ne ga sahabi Amr bin As, yana cikin abadila kuma na sahabbai masu suna Abdullahi Abdullahi, yana cikin masu ruwayan hadisi kuma da yawa. An gane ko? Shine suke takaran ruwaya shi da Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda. To shi Abu Huraira bai ƙware wajen rubutu ba, shi kuma Abdullahi bin Amr bin As ya ƙware wajen rubutu. Da annabi ya faɗi hadisi kawai sai je rubuta. Da annabi ya faɗi magana kawai, kullum da littafin shi da kaman jota haka, ba ya rabuwa da shi. Annabi na faɗa abu kawai zai rubuta. Har sahabbai suke cewa, kai Abdullahi, ya komai annabi ya faɗa sai ka rubuta? Annabi fa mutum ne wanda yake ɗan adam, yana da ɗabi'a ta bashariya, yakan yi magana cikin fushi wani lokaci, yakan yi magana cikin farin ciki. Ƙila zai faɗi abin da watakila kuskure ne irin na ɗan adam. Sai je gaya annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ga fa abin da wasu sahabbai suka ce, me yasa duk abin da ka faɗa sai na rubuta? An ce wani lokaci kana faɗa abu a cikin kuskure, lokaci a cikin fushi, wani lokaci. Ya ce duk abin da ya fita daga harshen nan ka rubuta, ba abin da ke fita sai gaskiya. An gane ko? To a nan sai malamai suka ce abin da suka tattauna gaba ɗaya ga yadda amsan abin yake. Suka ce in aka ce kamar ka ɗauki wannan hadisin, ƙala haddasana Musaddadun, haddasana Abu Awana an Musa ibn Abi Aisha ana Amr ibn Shu'aib. To duk hadisin da ya sha zuwa Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi zuwa ga annabi, hadisi ne hasan. Bai kai martaba na sahihi ba, amma ya kai martaba na hasan. Hadisai matakai uku ne: akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'if. An gane ko? Suka ce wa kullu ma an rutbatil hasan qasr fa huwa da'if wa huwa aqsamun kathur. Duk abin da rutuban shi, darajar shi bai kai sahihi ba, to shine hadisi hasan. Ina fata an gane. Sorry, duk abin da yake yayi ƙasa da darajar sahihi shi a hasan shine da'ifi. To hadisi hasan ana aiki da shi a kowane babi, babin aqida ne ko babin ibada, amma ƙarfin shi bai kai hadisi sahihi ba. Abin da nake so na ce a nan, Amr ibn Shu'aib, ina faɗa ne saboda ɗaliban da ke musamman bibiyan abun na ilimi, duk hadisin da aka ce ana Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, hadisi ne hasan, baya zama wa hadisi da'ifi. In ka ji an ce hadisi ne da'if, to daga Amr ne abun da ya kasa. Ina fata an gane. Akwai malaman da suka ce hadisi ne da'if, amma rajihin kauli hadisi ne hasan. An fahimci wannan abin da kyau? An abihi shine Muhammad, an jaddihi kakan shi shine Abdullah bin Amr bin As, babban sahabi ne, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisi shi. Yace anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa tuhuru, yaya alwala yake? At-tuhuru ana nufin alwudu ana, yaya ake alwala? Fada'a bima'in, sai annabi sa aka kawo masa ruwa, fi ina'in, a cikin ƙwarya, fa gasala kaffaihi thalathan, ya wanke hannun shi sau uku, tafukan hannun shi kenan. Thumma gasala wajhahu thalathan, sannan ya wanke fiskan shi sau uku. Thumma gasala zira'ihi thalathan, ya wanke hannun shi zuwa zira'in hannu nan ma sau uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi ainihin kunnuwan shi, ya shafi kanshi. Fa adkhala isba'aihi sabahataini, sai ya sanya ƴaƴan yatsun shi na nuni. As-sabbaha, ka san Larabawa kowane yatsa yana da suna ko? Da Hausa fa babu, yatsu kawai ga suna. An gane ko? Wannan shine al-khinsar, wannan albinsar, wannan alwusta, wannan as-sababa, wannan al-ibham. To kun san wani abin mamaki? Duk wani mutum a duniya sunan wannan yatsan nashi as-sababa, amma banda annabi alaihi afdalus salatu atammu taslim. Da ni da kai da kowa, da kowane malami, da kowane waliyi, da kowane shehi, da kowane kutubi, da kowane gausu, sunan yatsan shi sabbaba.
Kowaye ne bai isa ba, amma na annabi suna nashi sabbaha. Ina fata an gane, da ma'anar sabbaba mai yawan zagi, da shi ake tsaka ci ka zanka. Shi yasa Laraba suka sa mata sabbaba. Amma an gane ko? Duk dura ashar da ita ake. Idan duk wani ma da ita ake. Ko ba haka ba, a zungure hancin mutum ma da ita ne. To duk ya kogo shi, to annabi duk wanda bai cikin ɗabi'an shi. Ke sa bata cancanta a kira ta da asababa ba. Ina fata an gane, sai dai asabbaha mai yawan tasbihi. Ina fa'ala wazni fa'ala. An gane ko? Da ita yake tasbihi la ilaha illallah, sai ya haka da hannun shi. Haka wajen tahiya. Kun fahimci wannan abin da kyau, ke sa ake kiranta da as-sabbaha. To fa adkhala isba'aihi, sai ya sanya yatsun shi waɗannan as-sabbaha ta ne masu yawan tasbihi fi udhunayhi, cikin kunnuwan shi. Wa masaha bi ibhamaihi ala zahir udhunayhi, sai ya shafi bayan fatun kunnuwan shi da al-ibham, manyan yatsun shi. Wato da ya saka wannan a ciki, sai wannan ya sata a baya. Ina fata an gane. Da wannan yake shafan ko ina, wannan kuma ya shafi baya da ita. Wa bis sabbahataini, su waɗannan yatsun na sabbaha da su ya shafi batina uzunaihi, cikin kunnuwan shi. Sun magasalar jilaihi salasan, ya wanke kafan shi sau uku, sun maƙala sai ci haka zal wudu'u, wannan shine alwala, ko haka alwala take. Ina fata an gane, ka bashi fassarar da zai dace da Hausa. Haka zal wudu, yanda kuka ga nayin nan, ko yanda ka ga nayin nan kai mai tambaya, alwudu shine alwala. Faman zada, duk wanda ya ƙara akan wannan abin da na yi, faman zada ala hadha, duk wanda ya ƙara akan wannan abin da na yi, auna ƙasa ko ya tauye ko ya rage, faqad asa'a, haƙiƙa ya muna ladabi ga annabi. Haƙiƙa ya munana ladabi ga annabi alaihi salatu, dan ya ƙi abin da annabi yi. Duk wanda ya ƙara ko ya rage, ina fata an gane, asa'a ya munana, saboda me? Ya saba wa sunna. Wa zalama, kuma ya yi zalunci, ya zalunci kanshi. An gane ko? Da ka muna ladabin, baka zalunci annabi ba, kanka ka zalunta. Ina fata an gane. Dan shi in ka bi shi ba abin da zai karu da shi, kai zaka karu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai a nan ya ce au zalama wa asa'a wa shakku min rawi, mai ruwayi shi ko konto, ko annabi ya ce asa'a wa zalama, ko ya ce zalama wa sa'a, ko wannan ne fara zuwa sai wannan, ko wannan, duk dai abu guda ɗaya ne, ko kwanton daga mai ruwaya ne. Annabi da ya ce asa'a ya munana, wa zalama ya yi zalunci, au ko kuma annabi ya ce zalama ya yi zalunci wa sa'a ya munana. To kaga ana an ce faman zada, duk wanda ya ƙari, yasa addini bai karɓan ƙari. Ina fata an gane, bai karɓan ƙari ko ragi. Yanda aka ce kai haka za ka yi shi. Inda aka ce kai uku, in kai huɗu an samu matsala. Inda aka ce kai 10, kai 11 an samu matsala. Shi yasa sai malamai suka ce da wannan nema balagan Qur'ani cikin suratul Ma'ida, da Allah na magana game da addinin musulunci, aya ta 3, tun daga kan hurriman alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiyatu ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kalmar al kamal da al itimam duk cika abu ne. To sai aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. A yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imata. Me yasa a wajen addini aka kawo al-kamal, akmaltu lakum dinakum? A wajen ni'ima sai aka ce atmamtu. Sai malamai suka ce akwai wani balaga da ke cikin nan, domin kalman kamal cikan da bai bukatan rage ko ƙari ne, amma kuma al-itimam cikan da ke bukatan ai ta ƙara shi. To a wajen addini alayhim akamaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku ba ragi ba ƙari. Duk abin da wani ya kawo sabo ba za a karɓa ba.
Amma wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata cikon da ke bukatan ƙari. In ku ƙara da'a da biyayya sai in ƙara muku ni'ima din. Ina fata an gane. Kaga balagan Qur'ani kenan. Kowanne cika ne, amma cikan kuma daban-daban. Faman to shine sai ana aka ce asa'a wa zalama, ya muna na saboda ya saba wa sunna, wa zalama, ya yi zalunci dan ya zalunci kanshi. Babu wudu'i marrataini, babin da ke magana akan alwala sau biyu. Qala haddathana Muhammad bin Ala, shine Abu Quraibin. Ina yawan maimaita muku wannan, in kana jin kamar musamman cikin Jami'u Tirmizi zaka ji qala haddathana Abu Kuraibin. Abu Kuraibin shine Muhammad bin Ala. Malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Qala haddathana Zaid, yani ibn al-Hubab, Zaid dan Hubab ya ba mu labari, shi ma malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Qala haddathana Abdurrahman ibn Thawban, Abdurrahman dan Thawban, al-arba'a sun fidda hadisin shi, sai Bukhari cikin Adabul Mufrad. Qala haddathana Abdullah ibn Fadl al-Hashimi, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An al-A'raj, daga A'raj. Wane ne A'raj? Shine Abdurrahman ibn Hurmuz. Abdurrahman dan Hurmuz shine cikakken sunan shi, yana cikin manyan ɗaliban Abu Huraira. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabin rahama, tawadda, yayi alwala, marrataini marrataini, sau biyu. Shi Abu Huraira, ɗazu da nake magana Abdullahi bin Amr bin As, wanda ya ƙware wurin rubutu, da suke takaran ruwaito hadisi. To Abu Huraira sai ya fahimci tunda wancan yana rubutu lalle zai tsere mishi, shi kawai haddacewa yake. To sai je kai wa annabi kuka, ga wani in ya ji hadisai yana rubutawa, ni kuma ban ƙware wajen rubutu ba. Sai annabi masa ya ce je ka ɗauko mayafinka wanda kake rufuwa da shi za ka yi bacci. Ya kawo, ce shimfiɗa, shimfiɗa. Annabi ya masa addu'a, ya ce ka je ka rufu da shi za ka kwanta. Tun daga ranar duk abin da ya haddace ya ji shi bai taɓa mantawa ba. Asalin maganin hadda kenan. Ina fata an gane. Abu Hurairah duk abin da ya ji zai iya dawo maka da shi yadda ka sarrafa. Sai ce faran a hannun shi, a kafan shi na dama. Kalmar arrashu shine yayyafa ruwa. Ina fata an gane. Da amma nan malamai suka fassara shi da zubawa. Wa fiha na'alu, kuma kafan nashi akwai takalmi. Kun tuna wancan hadisin ko? Wa fi na'alaini. To kaga ya gane Aliyu yayi, shi ma ya zo yana yi wa wasu. Ina fata an gane. Yawa yanda Sayyidina Aliyu ya musu, haka yanzu shi ma ya tara mutane na musu. Summa masaha biyadaihi, sannan sai ya shafi kafan shi da hannayen shi. Sai ce yadin fawqal qadami, ɗaya hannun yana kan saman kafan shi, wa yadin tahta na'ali, ɗaya hannun kuma yana ƙarƙashin takalmi. To a nan ga ɗaliban nahawu da aka ce thumma masaha biyadaihi, sai aka ce yadin fawqal qadami wa yadin tahta na'ali, haka yake a rubuce. To a larabci ya halatta ka ce yadun fawqal qadami wa yadun tahta na'ali, amma in ka ce yadin bil kasra ya zama badal ne na biyadaihi. Ina fata an gane. To a taƙaice da wannan jumlan na ƙarshe, summa sana'a bil yusra misal zalik, sannan ya aikata abin da ya aikata a kafan dama haka yi wa kafan hagu. Malamai suka ce wannan jumla ta ƙarshe sun mata fassara guda biyu, sun maganganu guda. Magana ta farko suka ce summa masaha, sannan sai ya shafa biyadaihi da hannayen shi, yadin fawqal qadami, ɗaya hannun na saman ainihin alƙadam, wa yadin tatan na ɗaya kuma ƙarƙashin takalmi. Suka ce ɗayan biyu ne, ko ya zamo yana zuba ruwa ne yana ta shafa, amma ba shafa ne irin shafan kai ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ko kuma ya zama kawai ƙarshen ma bai inganta ba. Kun fahimci wannan abin da suka ce? Saboda me? Dalilin su na cewa bai inganta ba, idan ana nufin shafa ne, suka ce ba a shafa sai akan ko kufi ko kuma takalmin da ya rufe kafa gaba ɗaya. Irin sau cikin nan da muke sawa ba za ka yi shafa da shi ba, don ba ya rufe kafa har zuwa idon sawu. Ina fata an gane. Sai dai ka yi shafa da takalmin da yake ya haura idon sawu. Kisa muke ba da misali da takalmin da ma'aikata suke sawa. Ina fata an gane, ko kuma safa wanda yake mai kauri, ba safa mai shara-shara ba. Mun yi magana rannan ko ga waɗanda suka tafi akan hukunci aljawrab, safa tana shiga ciki. Dalilin su na cewa wannan ya zama ruwaya ce shazza, suka ce Hisham bin Sa'adin ya saba wa sa'irin ruwati. To a ka'ida kuma idan aka samu wani malamin hadisi da ya saba wa sauran malaman hadisi masu yawa a wajen ruwayan shi, ta ce ruwayan shi ta zama shazza. Ina fata an gane. Ko kuma a ce masu su biyu ne, ɗaya ya saba wa ɗaya, sai aka ga ɗayan ya fi ɗayan ƙarfin hadda, ya fi zama sika, sai a ce wannan ruwaya ce shazza. Shi yasa mai a albaiƙuniya ya kamata wata mai dauran baiƙuniya a nan wurin, tun da karatun hadisi muke. Ina fata an gane. Ya ce wa ma yukhalif thiqatun fi hilmala fashazu wal maqlubu qismani tala. Imamul Iraqi kuma a cikin Alfiya ya ce wa shuzuzi ma yukhalifu thiqa fi hilmala fashafi yuhaqqaqa a cikin Alfiya. A taƙaice in aka ce ruwaya shazza ce, a samu wani shi kaɗai ya kawo ruwayan da ta saba da ruwayan saura, waɗancan sun fi shi yawa ko da matsayin su ɗaya ne, ko kuma a su su biyu ne amma ɗaya fi ɗaya ƙarfin hadda. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yana cikin kashe-kashen hadisi da ifi. An fahimci wannan abin da kyau? Ana iya samun mutum ya roto hadisi shi kaɗai, ba ma wanda ya san hadisin, kuma a karɓa. A dama dole ai idan ya zama suka, in ba suka ba ne a ga hadisan ta malmaltu nan. Ina fata an gane. Ya zama kai suka ne, an amunta da ka ilimin hadisi, an yadda da iliminka da ƙarfin haddanka da amananka da adalanka, duka waɗannan sharuɗa guda biyar. To sai suka ce ka ɗauki Imamu Zuhuri, ya ruwaito hadisi ya kai guda 90, shi kaɗai tafarrudi da su. A cikin tabi'ai kabba wanda ya ruwaito sai shi. Ke sa Imamu Iraki ya kawo shi a cikin baiti, ya ce wa qawlu muslimin rawa zuhuriyu 90 fardan kullu haqawiyyu. Imamu Zuhuri. Bari in baku wani misali, ka ɗauki hadisi innamal a'malu binniyati. Duk cikin sahabbai kab ba wanda ya san hadisi in ba Sayyidina Umar ba. Shi kadai annabi ya gaya wa hadisin. Duk sahabin da ya ji hadisin daga wajen Sayyidina Umar ne. Duk inda ka ga hadisi innamal a'malu binniyati an Aisha, an Abu Huraira, ka ce wannan ba gaskiya ba ne ba. Dole an Umar bin Khattab ne. Ku riƙe wannan ka'idan da kyau. Duk inda ka ga an rubuta ka ce da akwai kuskure. An Umar ne, duk sahabin da aka yi a zamanin Annabi Umar ne kaɗai san hadisi. To ba wannan ba ne abun mamaki. A cikin tabi'ai kaf babu wanda ya san wannan hadisin daga Umar sai Alqama bin Abi Waqqas Al-Laisi, shi kadai Sayyidina Umar ya gaya wa a cikin kibaru tabi'ina. A cikin tabi'ai kuma 'yan tsakiya ba wanda ya san hadisin kaf sai Muhammad bin Ibrahim Taimi. A cikin sigaru tabi'ina kaf ba wanda ya ji hadisin daga wajen Ibrahim Muhammad sai ainihin Yahaya bin Sa'id al-Ansari. Daga kan Yahaya bin Sa'id al-Ansari ne aka ji hadisin ya yadu, sama da mutum 700 suka rawaito. To ka kalli matakan daga Annabi sai Umar sai Alqama sai Muhammad bin Ibrahim Taimi. Ina fata an gane, daga kan Yahya bin Sa'id sama da mutum 700 suka ji hadisi. To kaga wannan tafarrudi ne, amma kowa ya kai ya tafarrudi kuma. Shi kadai ya san hadisin amma kowa ya yarda kuma gaskiya ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To suka ce wannan ƙarshen da yana shiga cikin babin shaz wanda ba a karɓar shi. Babu wudu'i, babun alwala marratan marratan. Sau ɗaya wanki kenan ko? قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان البصري كنا عن سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري قال حدثني زيد بن أسلم أنا طاب بن يسار عن ابن عباس. Tun daga in banda Musaddad da ya zo a farkon hadisin nan da kan Yahaya zuwa ƙarshe gaba ɗaya suna cikin kutubu sitta kaf. Ina fata an gane. Ƙala ya ce, ala akhbirukum bi wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin bazan ba ku labarin alaulan annabi ba?
Fatawadda'a marratan marratan, aka kawo ruwa ya alwala wanki da ɗaya, komai sau ɗaya yi, wanke hannu sau ɗaya, kurkuren baki sau ɗaya, shakan hanci, wanke fiska, wanke hannu, komai sau ɗaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a nan ne sai malamai suka ce, malamai sun ittifaqi kaf na musulunci ba su da saɓani, wanki ɗaya a wurin alwala shine wajibi. Ina fata an gane. Idan kai wanki ɗaya ya zama ko ina ya samu ruwa, alwalan ta yi. Wanki na biyu da na uku sunna ce mu'akkada ko sunna mustahabbiya bisa saɓanin malamai. Ina fata an gane. Shi yasa tun daga ƙawa'idi abin da ya sama za su yi maka wanki na biyun nan mustahabbi ne da na uku. Ƙari akan wankin farko sunna ce mustahabbiya. Kun fahimci wannan abin da kyau? To me dalilin su? Gashi nan a hadisi. Suka ce wa'alam annahu ittafaqa ulama, malamai sun ittifaqi ala anna alwudu'a yujzi'u marratan marratan. Alwala ya isa aka yi wanki da ɗaya, wa marratayn afdal, wanki biyu shi fi falala, wa abdaluhu salatan, wanda yafi wannan kuma wanki uku uku. Ina fata an gane. Wa laysa ba'dahu shay'un, bayan wannan kuma babu wani abu. Wanki huɗu bid'a ne, babu rabin wanki kuma. Ko kai wanki ɗaya ko biyu ko uku. Ke sa za ga malaman fiqh sai maka wanki sama da ɗaya makaruhi ne, haka suke kawo a cikin littattafanmu na fiqhu. Ala ayyi halin dai wanki ɗaya, biyu, uku shine sunna, sama da haka kuma bid'a ne. Wasu malamai sun ce ma haramun ne. Akwai daga cikin malamai akwai wanda yake cewa duk wanda ya wanki sama da biyu ya aikata haramun, kuma Allah zai rubuta miki zunubi. Ina fata an gane, baya halatta. Babun fil farqi bainal madmadati wal istinshaqi, babun da ke magana akan al farqu bi ma'ana al faslu, rarrabewa ko kuma rabawa tsakanin kurkuren baki da shakan hanci. Kun san mun ce idan annabi na alwala alaihi salatu wassalam, idan ya ebo ruwa haka a tafin hannun shi, zai sa rabi a bakin shi, kurkuren baki, ya rage kaɗan a hannu. Idan ya watsar da ruwan sai ya shakan hanci. Iba ɗaya aiki guda biyu. Shi muka yi ta karantawa. To sai ya kawo babi, ta babin da ke magana akan alfarqu, rabawa, bainal madmadati wal istinshaqi, tsakanin kurkuren baki da shaka hanci, ya halatta a raba ko bai halatta ba? Mu ci gaba ko? قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا مؤتمر قال سمعت ليثا يذكر عن طلحة. حميد ابن مسعدة malaman kutubu sita in banda Bukhari sun fidda hadisin shi. Yace qala haddathana Mu'tamarun, Mu'tamar ibn Sulaiman kenan. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Qala ya ce samitu Laysan, ya ce na ji Laisu yana faɗa. Na gaya muku wancan sati an ce al-Lais, abin da zai zo maka shine Lais ibn Sa'ad al-Faqih al-Misri. To nan ba shi ake nufi ba, akwai Laith bin Abi Sulaim. Ina fata an gane. Malaman al'arba'a sun fidda hadisin wannan Lais in banda Muslim da Bukhari, amma hudun nan duk sun fidda hadisin shi. Amma Laith ibn Sa'ad malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Talha, daga Talha ibn Musarrif kenan. Malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. An abihi, daga baban shi. To baban nashi Abu Dawud kaɗai fidda hadisin baban shi. An gane ko? An jaddihi, daga kakan shi. Haka shi ma kakan nashi Abu Dawud kaɗai fidda hadisin shi. Akwai saɓani dangane da kakan nashi, sun ce sahabi ne, sun ce ba sahabi ba ne ba, saboda hatta wurin sunan shi akwai saɓani. Wasu sun ce Ka'ab bin Amr, wasu ka ce Amr bin Ka'ab. Ina fata an gane. Kala ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana na kawo masa ziyara. Wa huwa yatawadda'u, a lokacin annabi na alwala, wawul hal kenan, ay halata kaunihi yatawadda'u, a lokacin da naje daidai lokacin na sama annabi na alwala. Wal ma'u yasulu min wajhihi wa lihiyatihi, ga ruwa yana gangarwa daga fiskar shi da gemun shi.
Daidai lokacin yana ainihin a wanke fiska kenan. Ala sadarihi, yana zuba akan ƙirjin shi. Fara'aituhu, mahallu shahid, sai na ga annabi alaihi salatu wassalam yafsilu, yana rabawa, bainal madmadati wal istinshaqi, tsakanin kurkuren baki da shaka hanci. Wannan hadisin da ifi ne. Ina fata an gane. Yau ku ja layi akan shi. Duk malaman hadisi ba su da saɓani, hadisin bai inganta ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda shi Talha da aka ce an abihi, baban nashi majhul ne a wajen malaman hadisi. Ruwayatul majhul kuma marduda, ba karɓar ruwaya idan ya zamo daga wajen majhul. An gane ko? Hadisin bai inganta ba. Suka ce babu hadisi guda ɗaya da ya inganta cewa an ga annabi yana alwala alaihi salatu wassalam ya yi kurkuren baki daban, shaka hanci daban, a lokaci ɗaya ke yin su. To abin tambaya shine, idan mutum ya zo ya alwala, ya yi kurkuren baki daban, ya gama ya zo ya shaka hanci daban, me hukuncin alwalan shi? Ban gane ko kun gane tambayan ba. Alwalan ta yi ko ba ta yi ba? Shikenan, duk malamai suka ce alwalan ta yi, amma ya khalafa wa sunna, ya bar falala da yawa. Kun san ta yi daban, an dace da sunna kuma daban. Ina fata an gane. Mutumin da ya zo ya sallah, ya kabbaran harama, ya sake hannun shi, an gane ko? Sallan shi ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Duk malamai sun ce sallan shi ta yi, amma ya bar sunna. Ina fata an gane. Sunna shine kara sake hannu. Duk hadisin da aka ce annabi ya sake hannu a sallah, hadisin ƙarya ne, ka ga ya kowaye. Amma mutum zai sa bakin gilas ya kare ƙungiyan shi, kare ra'ayin shi, amma wallahi tallahi ƙarya suke. Ina fata an gane. Babu hadisi ɗaya tak da annabi ya kabbara ya sake hannun shi haka. Ina fata an gane. Annabi haka ke sallar shi. Kai ba ma shi ba, Imamu Malik a cikin Muwatta ya rawaito hadisi, annabi ya ce inna ma'sharal anbiya'i umirna, duk annabawa kaf da suka rayu, Allah ya umarce mu in za mu yi sallah mu ɗora hannun dama aka hannun hagu. Duk annabawa fa gaba ɗaya. Annabi ne kuma ya faɗa. Wata ran annabi yana tafiya a Madina, ya ga wani yana sallah ya saki hannun shi, annabi zai kama hannun ya masa haka. Ya ga wani kuma ya ɗora na hagu akan na dama, ya zo ya haka, ya dawo da shi haka, ya mishi haka. Sannan dukkan lokaci ya saki hannu a sallah. Kawai son zuciya ci. Ka san Najeriya ba yanda 'yan siyasa suke kare haka ke kare wurin kare ƙungiya ma. To abun yana daban takaici ya zamo ana mu'amalantan addini irin mu'amalan siyasa. Dan siyasa bai da kunya, zai zo ya ƙarya ya kare dan takarar shi da jam'iyyar shi da wanda yake so. Ina fata an gane. Amma bai kamata addini kuma a yi haka ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dole a ji tsoron Allah. Amma mun faɗa cewa in aka yi sallan, sallan ta yi. Amma wallahi ka ce annabi ta yi, wallahi za ka yi bayanin ran tashin kiyama. A lokacin malamin naka baya wurin, zai ce ma ba shi ya saka ba. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Allahumma amin. Babun fil istinsar, babin da ke magana akan al istinsar, shakar ruwa a hanci da kuma facewa. Kusan na gaya muku idan aka kawo ɗaya ana nufin duka biyu. In ta al istinshaqu shine shakar ruwan, to ba sai an kawo ɗayan ba. In kuma an ce al istinsar shine fecewa, ba sai an kawo na farkon ba. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة. عبد الله بن مسلمة malaman kutubu sita in banda Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. Al-Qa'nabi an Malik ibn Anas kenan ko? Jalla boy kenan ko? Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. An Abi Zinad, daga Abi Zinad shine Abdullah ibn Zakwan, an al-Araj, an Abi Huraira. Duk kutubu sita sun fidda hadisin waɗannan, da Imamu na Malik da Abu Zinad da A'raj da Abu Huraira. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi ya ce, iza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku zai yi alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a hancin shi, thumma liyansur, sannan ya ainihin face. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا وكيع ابن الجراح قال حدثنا ابن أبي ذئب شين محمد بن عبد الله بن مغيرة ابن أبي ذئب عن قارز، daga Qariz bin Shaiba bin Qariz al-Laythi al-Madani.
Cikakken sunan shi kenan, Qaris bin Shaiba. Da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. Matsayin shi a wurin malaman hadisi la ba'sa bihi. Idan suka ce la ba'sa bihi shine kaman saduqun, ha shine mazhaban jamhuru. Amma Ibn Ma'in idan ya ce la ba'sa bihi yana nufin sika, amma shi kadai ke da wannan ra'ayi. Hatta abokin shi Ahmad ibn Hanbal bai da wannan ra'ayi. An Abi Ghatafan, daga Abi Ghatafan, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce alaihi salatu wassalam, istansiru marrataini, wato ku shaƙi ruwa a hanci ku face sau biyu, balighataini, ku kai matuƙa wajen shaƙan da ainihin facewa, au salasan ko sau uku. Ina fata an gane. Da wannan ne wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa da kurkuren baki da shaƙa hanci wajibi ne a wurin wanka da alwala. Shine ra'ayin mazahib da yawa, cewa wajibi ne kurkuren baki da shaƙa hanci a wurin alwala. Wasu malamai suka ce a'a, wajibi ne a wurin wankan janaba, sunna ce mu'akkada a wurin alwala. Wasu malamai suka ce da wurin wankan janaba da wurin alwala duka wajibi ne. Wanne za mu ɗauka? Sheikh bin Baz, Allah mishi rahama, ya tafi akan cewa wajibi ne. Yace saboda Allah ce faksilu wujuhakum, ku wanke fiskanku. Haka ayan ta zo. Da annabi zo a aikace zai fassara ayan sai ya kurkura baki da shaka hanci dan a fiskar su. Ina fata an gane. Amma a wajen malamanmu na fikihu suna cikin sunnonin alwala ko guda takwas ne ko? قال حدثنا قتيبة بن سعيد البغلاني kenan. Malaman kutubu sita sun fi da hadisin shi. Qalu fi akharin, wannan hadisin Abu Dawud ya roto shi a wurin malamai da yawa. To sai ce fi akharin, wato a cikin sauran malamai na da yawa. Kun gane wannan abin da shine ma'anar fi akharin, a fi jama'atin akharin. Shi Qutayba wahidun minhum, ya roto hadisin misali ta wurin malamai kaman 20, ba zai duka ya kawo maka sunayensu ba, sai ya kawo ɗaya sai ce fi akharin. Ƙalu, gaba ɗaya sun ce haddasana Yahaya bin Sulaimin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wanda yake tambaya ɗazu zan ce zan ba da amsa, ce menene bambancin ƙala haddasani da ƙala haddasana? Idan malami ce ƙala haddasani, to malamin nashi da ya gaya masa hadisin tsakaninsu ya babu kowa lokaci. Ina fata an gane. Idan ce kuma ƙala haddasana, ya faɗa ne akwai ɗalibai da yawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda amanan sai sun bambanta maka yadda abin yake. Ƙala haddasani daga ni sai shi, ba kowa. Ƙala haddasana a wajen majalisi ne muna da yawa. Allahumma amin. Haddasana Yahya ibn Sulaimin saduqun an Isma'il ibn Kasirin sika ana Asim bin Laqit bin Sabra an abihi Laqit bin Sabra qala. Da Asim da baban shi da kakan shi sahabin dukkansu malaman al'arba'a sun fidda hadisinsu, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Ina fata an gane. Amma Bukhari da Muslim ba su fidda hadisin ba, sai Bukhari a cikin Adabul Mufrad. An fahimci wani abin da kyau. Kala ya ce kuntu wafida banil muntafiq, ya ce na kasance a cikin tawagan banil muntafiq. In aka ce wafid ana nufin rasulul qawm, wanda aka aike shi, dan aika. Ina fata an gane, shine wafid. To ya kasance wafid na banil muntafiq, kaman shine jagoran tafiyan, tawaga ce ta banil muntafiq. Shi al muntafiq ɗin nan kakan Laqit bin Sabra ne, kakan wannan sahabin ne, shine banil muntafiq. Ban gane ko gane ba. Su kasan Laraba za ce banuwa ne, annabi ba Banu Hashim ba ne, Hashim ba kakan shi ba ne ba. Yanzu kun gane abu? In sun ce banu wane, zuriyan wane, shine ma'ana abu, zuriyan gidan wane. Ke sa annabi ya ce watsafani min bani Hashim, Allah ya zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. To shine ya ce ya kasance cikin tawagan Banul Muntafiq, ai kaman ƴaƴan Muntafiq, kakansu ne, kuma shine jagora. Au fi wafdi Banul Muntafiq, ko kuma a bani ne jagora ba, ina cikin tawagan Banul Muntafiq da aka aike su Madina wurin Annabi, sun karɓi musulunci ne. Ina fata an gane. Sai suka tafi Madina, suka tafi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muka tafi wurin Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Tafiya ce ta farin ciki, don wani bai taɓa ganin Annabi ba. A ce an yi tawaga an tura su Madina, kana ciki, ya za ka ji? Za ka je kai ido huɗu da Annabi. Ina fata an gane. To shine ya ce qala falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da muka iso wurin Annabi alaihi salatu wasallam, muka iso gidan shi kenan. Falam nusadifu fi manzilihi, sai aka yi rashin sa'a ba mu same shi a gida ba. In an ce sadafahu bi ma'ana wajadahu, ya same shi. Falam nusadifuhu, ba mu same shi ba, fi manzilihi, a gida, ya fita kenan. Annabi yakan fita imma ko ziyara, ko kuma ya tafi bayan gari wani abu, ko ya tafi maslahan mutane, ko ya tafi wa'azi. Sai ce wa sadafna Aisha ta ummul mu'minina, sai muka samu Nana Aisha uwar mummunai. Duk mata Annabi sunansu Ummul mu'minin. Ina fata an gane. Kala kuma wannan takin fa Allah ne ba su, cewa matar Annabi hukuncinta hukuncin mahaifiya, Allah ne ba su wannan matsayin, yasa haramun ne kowa ya aure su. Za su haɗu da Annabi a gidan aljanna. Ina fata an gane. To sai ce muka samu Nana Aisha, muka gaishe ta, mun zo wurin Annabi, ta ce Annabi baya nan. Kala mai ba da labari ya ce Laqit ya ce fa amarat lana bi khaziratin, ya ce ta yi umarni aka shirya mana khazira. In an ce khaziratun da Larabci, wani irin abinci ne, nama za a samu lafiyayye. Ina fata an gane, kama a shekarun baya a Najeriya ko? A banda yanzu sai gidan wani da wani. Wani ne kwanaki yake tambayan wani wani kilon nama ta har ana cin naman ne. Ya ce wa shi wallahi ya manta ma ana cin nama, har ma tambayan kuɗin kilon nama ake. To wani baka da matsala, Allah sauwaƙe. To in aka samu nama sai a yayyanka shi yanka ƙanana ƙanana da yawa, a zuba a tukunya, a zuba ruwa da duk kayan haɗi. Idan ya dafu ya zamo kaman abin nan, ya sunan shi ne? Kaman farfesu haka. To sai a kawo tsaki kuma a zuba yadda ka san gwate, kamar da ake, amma shi gwaten nama ne wannan. Ka taɓa cin gwaten nama? To shine khazira ɗin nan. Ina fata an gane. Nana Aisha ta iya taron baki ko? Yawwa, gashi an zo gidan Annabi ga gwatan nama, a ga wannan riban da yawa. Sai aka shirya mana khazira. Fasuni atlana, wato aka shirya mana shi. Kala shi mai magana ya ce, bayan mun ci mun take cikinmu, wa utina bi qina'in, sai aka zo mana da qina. Qina shine kaman dish, ina irin tangaran ɗin nan wanda ake zuba abinci, to shi ake ce qina. Ina fata an gane. Bayan mun gama cin wannan gwatan naman, sai kuma aka kama mana wani tangaran. Walan ya qul Qutayba al qina'u, a ruwayan Qutayba shi bai ce qina'u ba. Wal qina ya ce ma'anan qina at-tabaqu shine da tangaran, fihi tamru, an zuba dabino a ciki. Ka san an ci nama ana so a ci dabino. Ina fata an gane. Wato babu wanda ya kai Annabi karamci, saboda shi karimi ne, haka kuma duk wanda ke tare da shi ma karimi ne. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi. In za kar ka tambaye mutum ya yake, kalli su waye abokan shi kawai. Ina fata an gane. To sai zanto Nana Aisha ya ta san yadda Annabi ke taron baki. Bayan ta ba su gwatan nama sun ci sun koshi, aka so musu da atabaqu fihi tamru, da wani tangaran kuma akwai nama a ciki. Yace bayan mun ci dabinon nan muna zaune, thumma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi ya dawo. Da Annabi ya zo faƙala sai ya ce, yana ganin su aka gaisa, ya ce hal asabtum shay'an, shin kun samu wani abu, an kawo muku abinci? Ya Rasulullah, Alaihi Abdul salatu wa abin da ya fara tambaya, kun ci abinci? Ba daga ina kuke, me kawo ku, na yi busy, ban da lokaci. Annabi baya wannan abu. Wasu sun ce saura minti 5, a sai mun ƙarisa hadisin nan ko? An gane ko? Hal asabtun shay'an, shin kun samu wani abu? Da ka ga bako abin da zaka fara, ka ci abinci, ka sha ruwa, amma ba daga ina kake ba, me ka zo yi, ya baka min waya ba. Aw umira lakum bi shay'in, ko kuma an kawo muku wani abu, an yi umarni da a shirya muku wani abu. Kala ya ce kulna na'am ya rasulullah, muka ce eh, ai mun ci mun take cikin mu ya ma'aikin Allah. Kala ya ce fa bainama nahanu ma'a rasulillahi julusun alaihi salatu wassalam, ya ce annabi ya zauna, muna cikin wannan halin, muna zaune ana tattaunawa, ana hira, muna mishi tambaya yana ba mu amsa. Id dafa'ar ra'i ganamahu ila al-murah, sai ga wanda yake annabi kiwo ya dawo ya koro dabbobi ilal murahi, zuwa almurah. Aka ce almurah da larabci a bagarke ba, turki, inda ake ɗaura dabbobi a bayan gari haka, inda suke kwana. In aka dawo da yamma ba can ake kai su ba, har a ɗan kunna musu wuta suna jin ɗumi. Yanzu ana yi kuwa? Su kansu dabbobin su ana cikin zamanin Tinubu. To sai aka to amfanin gona ma yan uwa ana gadi ana kwana, balle dabbobi, sada bala'i da muke ciki. Mutum ya yi noma wasu ya kwana kuma yana gadin amfanin gonan shi, in ba ka ba za a ebe mishi. Ina fata an gane. To ya ce muna cikin wannan halin, idda fa'ar ra'i ganamahu, sai ga mai kiwo ya koro dabbobin shi, dabbobin da annabi ne fa, ilal murahi, zuwa ga ainihin wurin da ake ɗaure su, inda suke kwana. Wa ma'ahu sakhlatun, yana riƙe da wata 'yar jaririya da aka haifa a ranar a wurin kiwo, shine sakhlatun. Suka ce aka ce sakhlatun yana ɗaukan ɗan akuya ne ko kuma ɗan tinkiya, ɗayan biyu. Sannan mace ne ko namiji duk sunan shi sakhlatun. Ta ya'arun, yana irin kuka ɗin nan, kuka na jariri. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, ma wallatta ya fulan, ya fulan, me aka haifa maka, me aka samu, an samu ƙaruwa ne, me akuwan ta haifa ko me tinkiyar ta haifa? Kaga har dabbobi annabi na tambaya suke ciki. Shugaba mai adalci kenan, alaihi salatu wassalam. Ƙala sai ce bahmatan, an haifa mana bahmatan, mace. Kalman bahmatun yana daidai da sakhlatun a wajen wasu malamai, malaman lugga suka ce kalman bahmatun shine jaririya na akuya ko na tinkiya. Wasu malamai suka ce saklatun jariri na akuya, bahmatun jariri na tinkiya. Amma Alfarisi ya ce duk abu guda ɗaya ne. Ina fata an gane. Jam'in su buhum, ina fata ko bahamun. Kala ya ce fazbah lana makana hashatan, to tun da an haifi guda ɗaya yanzu kamo wata guda ɗaya kuma ka yanka mana. Ina fata an gane. Lalle bakin nan za su ci nama. Ya ce tun da an haifi guda ɗaya, kamo guda ɗaya ka yanka mana. Fasbah lana, yanka mana shatan akuya, makana ha, a madadin wacce aka haifa ɗin nan. Me yasa? Wato dabbobin annabin guda 100 ne. To ƙa'idan shi kuma ya ce baya so su wuce 100. Da an haihu sai a kamo ɗaya a yanka. Ina fata an gane. Saboda shi annabi bai so ya tara duniya. To dabbobin nashi ne guda 100 ne cif, ya ce daga wannan ba za a ƙara ba. Dabbobi 100, to da an haihu sai a ce a yanka guda ɗaya kuma a yi sadaka da nama. An gane ko? Aka yanka naman aka rarraba. Nana Aisha ta ce baka bar mana komai ba, duk ka raba mutane. Ya ce ai wanda na raban shine namu, wannan kan za a ci ne a kashi shi. Ce wannan da na raba din shine namu din. Ina fata an gane. Alaihi salatu wassalam. Thumma qala la tahsibanna. Ala sauran minti nawa? Na? Ba zai ƙara su ba, sai dai mu kwana a cikin hadisin nan. Na? Thumma qala la tahsibanna wa lam yaqul la tahsaban.
Sai mai ruwa ya ce annabi ya ce la tahsibanna, kar ka yi zaton, walam yaqul la tahsaban. Wato a nan ka sa a larabci da yahsibu da yahsabu duk abu guda ɗaya ne, ko da a wajen malaman kira'a ga aran ma Malam Musa yana nan. Shi yasa ko da in kana karanta wailul likulli humazatin lumaza, ya halatta ka ce ya hasabu anna malahu akhlada, ko ka ce ya hasibu anna malahu akhlada, kawai bambancin ruwaya ne. Haka ne kuma Malam Jamilu. To sai suka ce annabi sai ce la tahsibanna, ya amfani da kasra. Mai ruwayan sai ce walam yaqul la tahsabanna, annabi bai ce la tahsabanna ba, ba fataha ba, kar ka canja annabi magana. La ilaha illallah. Wata sahabbai suna da abun tsoro mala, duk abin da annabi haka suke so a yi shi 100% ba canji. Kai kuma ka zo kai ta kwane-kwane, kai dole sai ka gyara. Ina fata an gane. Idan fa aka ce yaka, aka ce taho, aka ce zo, duk abu ɗaya ne. To idan annabi ya ce zo, haramun ne ka ce ya ce taho, haramun ne ka ce ya ce yaka, sahabbai ba su yadda ba, sai ka faɗi yanda ya faɗa. Ina fata an gane. Allah ƙara musu yadda. Ya ce anna min ajlika zabahnaha, kar ka ɗauka saboda kai muka yanka ta. Ya ce lana ganamu, annabi ya ce muna da dabbobi mi'atun guda 100, la nuridu an tazida, ba ma so su karu, iya ɗarin muke so cip cip, ba ma so su karu. Kaga a Najeriya mutum ya shekara 80 yana tafiya da ƙyar yana layi, amma yana ta azabtar da mutane, yana ta tara duniya, yana ta tara duniya, shi kanshi bai san me zai da shi ba. Da yatsa ɗaya ka tura shi wallahi sai ya faɗi. Ina fata an gane. Wani mutum ne can haka yake. To in ban da rashin imani me za ka yi da duniyan nan? Ka yi shekaru, ka tara, ka tara, har yanzu ba ka ƙoshi ba. Allah ya sauwaƙe. Ya ce fasbah maka, to fa idza wallada ra'iya bahmatan, idan wata daga cikin dabbobin ta aihu, ta haifa mana jaririya, zabahana makana hashatan, sai mu yanka wata akuya a madadinta. Sai ya ce ƙala qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, in ji shi wannan sahabin, inna li imra'atan. An ci gaba da hiran da ake da annabi kenan, zai ba da labari wata gaban da ta dame shi. Yace inna li imra'atan, ya rasulullah, ina da mata, wa inna fi lisaniha shay'an, amma matan nan akwai harshe, in na faɗe za ta faɗi goma. An gane ko? Shine wa inna fi lisaniha shay'an, a harshen ta ka kowane abu, ya'ani albaza, gata da tsiwa, gata da rashin kunya, gata da musu. Ina fata an gane, duk abin da ka faɗa tana da amsan shi. Haka matarsa take. Kala sai annabi ya ce faɗallika, to ka sake ta mana, dole sai ka zauna da ita ne. Faɗalliki ha, ya ce ka sake ta. To kaga a wannan gaban ya ce izan in dai haka take kawai ka sake ta. To kar ka kuskura ka ba wani shawara ya sake matan shi. Annabi yana da wannan ikon, amma kai a kawo maka shawara ka ce kai ka sake ta, wallahi haushinka ma zai ji. Wanda za ka ce saki matarsa sai da ɗan da ka haifa, wannan kana da iko ce sake ta in ni na haife ka. Amma in akwai wani dalili na addini fa, ba kawai son zuciya ba, ba ta son Allah, ba ta son manzon Allah, ko tana wulaƙanta, ina gane iyayen shi misali, ina ba haka kawai wani ra'ayi irin naka ba. An gane ko? Idan mutum baban shi ce sake matarsa ko bai da wani dalili, ya halatta ya sake ta? Ba shi da kowane dalili da Allah da annabi za su karɓa. Kawai saboda iko shi ya haife ka ce in dai ni na haife ka sake ta. Ya halatta a sake ta? An yi saɓani ko? Ku kuka yi saɓanin fa, amma malamai amsa guda ɗaya suke da ita. To ana annabi ya ce faɗalliqha izan, in dai abin da ka faɗa matanka harshenta ba shi da birki, to kawai ka sake ta. Ya za a ƙare sai wani sati insha Allah. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait.
وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك, إنه لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا.